Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalam. Malam, yaya hukuncin yin auren dole? Ko malam a ƙara ja wa iyayenmu hankali akan yinsa?
Allahu akbar. Sarki.
Jiya mun caccaki 'yan mata da matasa akan kurakure na biki ko? Maybe shi ne wata take so kuma yau a caccaki iyayen. Muna kwankwasan kannenmu da 'ya'yanmu, amma ba za mu iya kwankwasan iyayenmu ba.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
Ba a kwankwasan iyaye, amma kuma za a iya gyara musu kuskure da dabara.
Na'am.
Amma dai a yanzu ba ni zan yi magana ba, zan ba da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, riwaya na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6968, da manzon Allah tsira da aminci tabbata gare shi ke cewa: la tunkahul bikr hatta tusta'azan. Ba a aurar da budurwa sai an nemi izininta. Sai an nemi izininta. Allah ya ji kan malamin mu, malam mai risala Alkirawa, da na san maganarsa an daɗe a kanta, Abu Zaid Alkirawani: wa li abi inkahu ibnati al-bikr bi ghairi idniha wa in sha'a shawaraha. Ala ayi halin, muna ga girman magabata duka, kuma malami ne na Allah, malam mai risala da mai Akhdari. Duk wanda ya ga da suka yi bayanin aqida da mu'amala ya san malamai ne bi ma'anar kalima. Allah ya gafarta musu. Amma duk da haka, idan maganar dan adam ta ci karo da maganar manzon Allah, sai mu ce da kulla qaulin inda qauli Muhammadin. Kowace magana ana barinta in dai ta dan adam ne kuma ta ci karo da maganar manzon Allah, saboda a cikin mu shi kadai ake yi wa wahayi ne ya gaya mana. So annabi ya ce: la tunkahul bikru hatta tusta'azan. Ba a aurar da budurwa sai an nemi izininta. Za a zo a tambaye ta, ana neman izininki, kina son wane? In ta ce eh, kuma aka ga addininsa da ɗabi'unsa sun yi, kar a duba arzikinsa ko matsayinsa. In dai ɗabi'u da addini, ka duba fa, ɗabi'un addini ne, amma sai aka ware su saboda me? Saboda nagartan aure na da alaka da ɗabi'a. In an samu wani ustaz ne amma bayi da ɗabi'a, zai kira ubanta ya zaga, ya kira uwarta ya zaga, kuma yadda ka san ɗan boxing, yadda ka san Anthony Joshua, ka bai ta dukanta. To wannan ba daidai ba ne. Shi yasa addini a wajen aure, bayan an duba addini mutum, sai a duba ɗabi'unsa, a samu mutum mai kunya, mutum mai ladabi, mai sanin girman na gaba, mutum mai haƙuri, mutum mai juriya, mutum mai kawar da kai. In baka da wannan ɗabi'un, da mace kullum rikici kuke ciki, kullum rikici ne. Ita mace default ɗinta shine ka ɗauka kullum a karkace take. Shine default position ɗin. In ta miƙe sai ka ce to yau ribar kafa ne. Wannan haka annabi ya karantar, ba tunanin ɗan adam ba ne. Annabi ya ce da kashin haƙarƙari aka halicce su. So da haka, ala ayi halin, a ka'ida in namiji ya zo ta ce wane take so, iya da addini da ɗabi'a, sai a bashi. Idan wanda ta kawo babu ɗabi'a babu addini, sai ku ce a'a, wancan wannan bai yi ba. Sai a zaunar da ita, a nuna mata hatsarin abin da take fuskanta. Idan uba kuma ya ce ko ba ka so za mu aurar da ke, to a nan kuma ana iya kai a yi auren, auren ya zama bai inganta ba, shi auren gaba ɗaya. In ka duba sharha na Sahihu Muslim, ta'aliki na Sheikh Muqbil bin Hadi Alwa'i, a shafi na 160, ya kawo magana na hadisi na Ibn Husayb, hadisi na Buraida ibn Husayb, cewa anna fatat ja'at ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Wata budurwa ta zo wajen manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, sai take cewa: inna abi zawwajani ibna akhihi li yarfa bi khasisatahu, cewa annabi ya aurar da ni ga yar ga dan dan uwansa, wato dan baffana ya bani. Yayi wannan dan ya ɗaukaka kawai darajarsa ne a wurin. Baffan nawa iya da ni'imomi, to baba na iya neman shiga wajen buradansa sai ya ba da ni wa ɗansa. Shine yayi ne dan personal benefit ɗinsa, ba dan maslahata ba. Kawai liyar fa bi khasisatahu. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi fa fawwada al'amra ilaiha. Sai annabi ya ce al'amarin yanzu naki ne, kina da zabi. Sai ta ce: ajastu ma fa'ala abi, lakin aradtu an ta'lama nisa anna laysa lil aba fihi amrun. Ta ce tun da babana ya ba da auren, ni na amince da hukuncin da babana ya yi, amma na kalubalanci hukuncin ne don na ilmantar da 'yan uwana mata cewa iyaye ba su da ikon yi musu auren dole. Amma tun da babana ba da ni na zaba, na ce tun da kin zaba, je ki, auren ki yayi. So a ka'ida aka yi mace aure na dole, aka tilasta ta, Dole sai ta zauna a gidan. Malamai suka ce a ka'ida za a ba ta zaɓi, kamar da cikin Fatawal Mar'al Muslima na Ibnu Uthaymin, mujalladin farko, namba na 343. Sai a ce kina son auren? In ta ce tana so, aure ya. In ta ce ba ta so, to aure ya lalace. Amma dan a samu maslaha, ya ce sai a gaya wa alkali a ce ba ta so, kai sai ka bata. So da ka alkali sai ce mata babu aure, shike da abu ya tabbata. Tana da ikon gobe ta je ta yi sabon aure. Wallahu ta'ala a'lam. Don haka auren dole a daina yi wa 'yan mata, in aka yi akwai cutar da su, kuma ba addini ba ne. Tare da 'yan matan yanzu ba duka suke da hankali ba, sai ka zauna da 'yarka ka riƙa nusantar da ita akan rayuwar duniya, menene duniyan, dan ya zama in za ta yi zaɓi ta yi zaɓi na ƙwarai, ba ta yi zaɓi na hayaniya da bankaura ba. Saboda daga yin aure shine gaban yin nasarar mace a rayuwa ko lalacewanta. Idan uban 'ya'yan ke ba mutumin kirki ba ne, daga nan al'amari ya lalace. Sai bayan an yi zuriya kuma sai a ce an gane halinsa ba na ƙwarai ba, kuma ya zama al'amari lokacin ya yi jinkiri, ba yadda aka iya. Allah ta'ala ya haɗa kowa da kowa da salihan abokanan zama.